An ce bai samu yin aikin hajji ba, kamar yadda masu tarihi suke faɗa, har ya mutu bai samu ya je aikin hajji ba. To Shehu Alfazazi har ya mutu bai je Makka ba. Lokacin da ya mutu an zo jana'izansa, an sa shi a makara, za a ɗauke shi a gawa, sai aka kasa ɗaukan shi, sai aka je makaranta yi nauyi, bai ɗauku ba. To a cikin wanda suka zo sallah akwai wali, sai wani wali ya ce ku bashi, ya samu biyan buƙata ne, ya tafi ziyarar masoyinsa, shi a makara ne ya je ziyarci manzon Allah. Sai ya ce ba ku ji ya faɗa ba a littafin shi ya ce wa inni la'arjuwa walau kuntu fin na'ashi, ni ko ina kan anna'ashi ne ina fatan Allah ya kai ni in ziyarci manzon Allah. Kuma ya samu haka. Ga Shehu Ahmadu Rufa'i na Bagadada. Shehu Ahmadu Rufa'i na Bagadada bai je Makka ba. Duk in ya ga mutumin da zai je Makka sai ya ce in ka je Makka ka ce ina gaida annabi, ka gaya ma annabi Ahmadu Rufa'i dan shi yana Bagadada, yana so ya zo ziyarce shi, annabi ya kira shi. Haka ake, haka ake, har lokacin da Shehu Ahmadu Rufa'i Allah ya kaddara ya je Makka. Da ya je aikin hajji ya gama, sai ya je Madina. Da ya je Madina ya tsaya a raulan manzon Allah wajen daidai shabaki, wajen kan annabi nan ya tsaya. Da ya tsaya gurin sai baiti guda biyu, sai ce fi halatil budi ruhi kuntu arsiluha.
Kawon
Mixer ne.
Kawon nan ba ka canza batir ba? To shi ke.
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. مألوف الخلق مألوف سفي الله برهام، يا أنت الحسن من كل مهوب الغوث برهام. شكورنا على الأعمال ولا أكوان برهام يا ليل زبل.
A Shehu Ahmadu Rufa'i da ya samu ya je raulan manzon Allah ya tsaya daidai wajen shabaki, sai ya baiti guda biyu, ya ce fi halatil budi ruhi kuntu arsuluha tuqabbilu arda anni wa hiya na'ibati, fa hazihi dawlatul ashbahi qad hadarat famdud yamina kaita zabiha shafati. Sai ce da a nesa ina aiko raina ta zo ta wakilce ni a madadin jikina ya Rasulullahi, amma yau ba saƙo ba ne, ga ran ga jikin duk ga su a gabanka. Abinda nake so kawai miƙo hannunka daga kabarinka, daga kabari, domin baki na ya sumbanci hannunka. Yana rufe baki sai hannun annabi ya fito daga kabari. Duk wanda yake wurin ya gani. A lokacin ma an ce Shehu Abdulkadir Jelani yana gurin. Shehu Ahmadu Rufa'i ya sumbanci hannun annabi, hannun annabi ya koma kabari saboda soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. To yan uwa, kaga waɗancan idan suka sun kama annabi ga abin da suka samu, mu ma sai mu kama su. Shi yasa muka kama Shehu Tijjani, muka kama Shehu Ibrahim, domin ta jikinsu za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har Shehu Ibrahim yana cewa falau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shasi mabubin bihi na tamatau. Duk wanda zai ɗauki hoton Ibrahim, ina Ibrahim, ya ce ga Ibrahim, ga Ibrahim, ina za dai ka ga jikin ne kawai, amma ba ni ba, hakika manzon Allah ne kake kallo, ba ni ba ne. Don Shehu Ibrahim kallonsa irin na annabi, rawaninsa irin na annabi, hatta alkyabba da yake sa mana. Ƙasanmu Najeriya, musamman Zari, Allah ka yawaita mana alheri da zaman lafiya. Matasan.
Su da aikin yi, albarkan zaman nan Allah ya hore ma kowa aikin yi. Wanda suke son aure, Allah ya ba su mata na gari. Wanda suke son haihuwa, Allah ya hore.